Zargin da nake fa, wanda ban ce gaskiya ba ne Sharfaɗi, kai ma ban ce ka ce gaskiya ba ne. Ina zargin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je ne domin ya bawa ainihin Alhaji Bola Ahmed Tinubu haƙuri akan irin abubuwan da aka bi na maganganu daban-daban, wanda abu na mafi ciwo shine da kansu suka riƙa faɗa in aka zauna a kujeran aka tashi akwai laima.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
To da farko dai ina Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma in yaba wa mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duba da yanayin yanda abubuwa suna tunkarowa ƙarshen gwamnatin shi, amma kullum bai kasa a gwiwa wajen zuwa ƙananan hukumomi ƙaddamar da ayyuka wanda aka yi su domin al'umma. Dama haka shugaba ya kamata ya zama, duk lokacin da al'umma suka ɗora maka haƙƙi don wani yanayi ya zo ko na tafiya, to ka tabbatar da wannan haƙƙi an kai shi ƙarshe. Wajibi ne kai ba masa ya ziyarci masarautun nan inda ake buɗe asibitoci da ayyuka abin da ya shafi hanyoyi da ainihin abubuwa. Kuma in ka ɗauki kamar yadda Sharfaɗi kake faɗan yanayin alƙiblar siyasa da ta kaɗa a yanzu, to mu kamar mu da muka daɗe a cikin tsarin muka fahimce ta, babu abin da yake ba mu tsoro, domin mun san irin wannan lokacin zai zo. Ai da saura ma ba a zo gaba ba, domin akwai gaba da za ta zo za ka ga rugugugu kamar Kano za ta tashi a siyasance, za ka ga to siyasa ce. Amma dai abin da nake tausayawa mabiya na ƙasa ƙasa wanda ba su fahimci ina alƙibla yake ba. Ita siyasa akwai mutane da dama suna yin siyasar dillanci, akwai siyasa alƙibla, akwai siyasa gwagwarmaya. To a wannan abubuwa guda uku mutum bai fahimce su ba, to kana bi ne kawai, to za ka yi ta shan wahala. Na farko, abu na kwana-kwanan nan da ya faru na wani abu na flashin da aka yi, to Allah ya sa ni ko a gabana, domin Allah ya sa waya ta ba cana bace, da aka yi flashin din batiri na yana da kwari kuma yana da kwakwaran caji. Saboda waɗanda wayoyin suke ƙanana, wannan flashin din da aka yi a birnin Paris tsakanin Injiyar Rabiu Musa Kwankwaso da ainihin Alhaji Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Wannan ne abu na ɗauke shi flashi ne, amma ya ɗauki gari ana ta hayaniya, wasu na ta yanke hukunci daban-daban. To zarge-zargen ni da nake ko abin na ɗauke shi fuska daban-daban. Na farko, mu ɗauki kashi na farko da na ɗauka a bisa zargi tunanin da nake. Na farko, lokacin da aka fito ana a fito takarkaru, ko ya zo da bukatunsa a mazauninsa na jam'iyya, ɗan takara zai takarar shugaban ƙasa, mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya tashi sai fito a jam'iyyar NNPP ya fito takarar shugaban ƙasa. Mai girma Bola Ahmed Tinubu ya fito a jam'iyyar APC, Alhaji Atiku Abubakar a PDP. Kowanne ya fito ya tallata manufofinsa. Shi saboda ya fi kowa iya tallan nashi manufan, da ya tashi duk gabaki ɗaya sai duba waɗannan shugabanni wanda kowa Allah zai iya yin kowa, sai ya condemn ɗinsu, ma'ana ya faɗi wasu illoli a kansu, wanda hakan yake ganin cewa ko shi zai hana su, Allah ya hana su, shi ya bashi. Daga ƙarshe abu na abun ciwo da takaici, ni fassarar da na yi, zargin da nake fa, wanda ban ce gaskiya ba ne Sharfaɗi, kai ma ban ce ka ce gaskiya ba ne. Ina zargin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je ne domin ya bawa ainihin Alhaji Bola Ahmed Tinubu haƙuri akan irin abubuwan da aka bi na maganganu daban-daban, wanda abu na mafi ciwo shine da kansu suka riƙa faɗa in aka zauna a kujeran aka tashi akwai laima. Duk waɗannan abubuwa ne na cin fuska, wani abu ne na sai an faɗi abin da za a ɓata ka. Wannan kuma ya samu asali ne saboda ana faɗan wai zargin ba lafiya, kuma an manta cewa lafiya daga Allah ne. Yau zaka kwanta da mutum lafiyar lau, sai waye gari ya mutu, kuma ga wani can a gadon asibiti. Duk waɗannan an manta. Aka zo aka duba abubuwa na ɓatanci, abubuwa daban-daban wanda aka yi wa jam'iyyar mu, aka yi wa jam'iyyar PDP, amma hakan bai hana ya ba Alhaji Bola Ahmed Tinubu ba, aka gan shi a birnin Paris. Sannan akwai wani abu, zargi ne shi ma, ta iya yiwuwa a matsayin na 'yan siyasa, duk da ba jam'iyyar su ba ne, ai akwai 'yan hawan feda, ko mutum baya jam'iyya, alaƙar ka da mutum ai takarar shugaban ƙasa yi, wajibi ne Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya girmama shi, ya ɗauke shi abokin takara. Wannan kuma an je an ce tun yanzu aka faɗan bana neman kwangila, zargi fa nake yi, ta iya yiwuwa ko kuma a'a wani abu ne daban, na kashe kaza, na kashe kaza, irin abin da 'yan siyasa suke yi, na kashe kaza, na kashe kaza, yaya za a damar da wani abu, duk zargi ne. Sannan abu na biyu kenan. Abu na uku, ta iya yiwuwa a'a strategy din da shi mai girma Bola Ahmed Tinubu yayi nasara har ya zama shugaban ƙasa a yanzu, ta iya tun da shi mai girma Injiyar Rabiu Kwankwaso bai iya ba, bai san su ba, ba shi kuma da mutanen a ƙasa. Sannan ita kanta siyasar wani irin kallo yake mata na ya mulki mutane dole. To shi Bola Ahmed Tinubu ya bi abin da Allah ya ɗauko ya ba shugabancin ƙasa. Ta iya yiwuwa shi ma zargi nake yi, mai girma Alhaji Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je ne akwai mai strategy inda aka ba har Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara. A fa zuwan sa birnin Paris zargi ne wannan nake. Sannan ka dawo ƙasa ƙasa, mutane da suke ta tunanin yanzu wai sun fito kana Kwankwasiya kai tallan mu Alhaji Bola Ahmed Tinubu, to wani talla za ka yi bayan APC ta yi tallanta ta siyar ya kafa gwamnati? Kuma da aka tashi, abin sha'awa shine aka ɗauki arewacin Najeriya aka danka wa Alhaji Kashin Shatima a mazaunin na mataimakin shugaban ƙasa, mutum jajirtacce, dattijo wanda ya san gwamnati kuma ya san me yi, kuma ita kanta APC arewacin Najeriya an yi ne da shi. Ina kake tunanin in ka zo za ka haɗa ƙarfi ko za ka haɗa kafaɗa da Alhaji Kashin Shatima, bayan jiha ɗaya ce kake ita jiha ɗaya nan ma tana tangal-tangal, wanda muke kyauta zato nan ba da daɗewa ba za ta dawo hannun masu ita, Alhaji Dr. da Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo, wanda su ne sahakin zaɓe al'ummar jihar Kano kamilallu natsatsu wanda suka san me suke suka zaɓe su. Amma ko babu komai, ita siyasa da yake alƙibla ce irin wannan dama Allah faɗi zai yi wanda yake iya gane iya gane. Amma mu da yake mun sha nono a siyasance a gidan tsohon ɗan takarar majalisar tara kurmu dubu garin Malam Honorable Dr. Musa Las Kwankwaso, babu abin da yake mana fargaba, shi yasa ka ga mu tsam ko muka san miki. Kuma dama an daɗe ana faɗi. Wani abin sha'awa shine, abin tausayi shine, waɗanda aka bar su yanzu za a cefanar da su, su ba su cefanar da kansu ba, shine abin tausayi. Yanzu nawa ne tuni suka fita da a sai da su suka sai da kansu? Amma dai abin da yake na kwanan nan da abin da zai fito, za mu jira mu ga menene zaman Faransa zai haifar, sannan sai mu ɗauki gaba ko mu san menene za mu tattauna akai. To ai in kai zargi ko ka fahimci wani abu, za ka ga cewa a to in ba haka ba menene ya taka kafa zuwa ƙasan Faransa? Kai ba jam'iyyar ka yake ba. Kai in ma ya kira ka din da ka tashi ka tara magoya bayan ka mana, in za ka yi adalci ka ce to wane fa ya kira ni, kuma kun ga ba jam'iyyar mu ɗaya ba, saboda gudun ɗan siyasa kada in je a ce na ce fanar da ku. Kaga haka kawai sai ganin shi aka yi. Hoton ma har yanzu wanda ya zauna da shi tunan ban, tunda ni a yanda ake faɗe sun zauna ɗin ni ban gani ba, na ga dai rubutu a shafi kuma yan jaridu ƙwararru sun rubuta, saboda na gamsu da haka. Amma dai hoton da suka zauna shi da shi, shin a tsaye suka zauna? A'a, kawai ma ina tafiya ne ko a jikin mota irin na fito zan wuce muka tsaya da kai. Amma wani abu da yake yawo, an ce an zauna tsaman wai awa 4. Yanzu zababben shugaban kasa, ko ni dan Zariya yanzu ɗin nan da nake ba kowa ba ne a jami'ar APC, ai abubuwa na da kazar kazar ina zan baka mun awa 4 to me za mu tattauna? Kai ba lissafi ka kawo min ba wanda kake neman approve, kai ba ciniki muke da kai ba, kai ba wai sabon siyasar jam'iyya za mu kafa da kai ba. Ni fa shugaban ƙasa ne ya zaɓe kuma zaɓe kuma halattacce, me zai zauna da shi? To amma tunda an ce awa 4 ne, mu je awa 4 ne. Shi kuma yanzu in zai dawo ya faɗa mana abin da aka tattauna a zaman awa 4, za mu ji a zancen shi za a samu awa 4 ko a'a zai dinga maimaita zance ne? In dai wannan zance na awa 4 da aka ce an zauna an tattauna abubuwa wanda muna so nan ba daɗewa mu ji me aka tattauna, to za mu ga in ya zo shi zance mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi zancen awa 4 kuma zai faɗi hujjojin da aka zauna awa 4. Amma dai jam'iyyar APC a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya, a arewacin Najeriya, muna biyayya ga Kashin Shatima da shugabancin jam'iyya na ƙasa, kasancewa shine jagoran mu. In ka gangaro jihar Kano, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje har iziya yanzu nan da nake maganan nan sai 29 May cikin ƙudurar Allah yake in an yi rantsuwa yake ba gwamna ba. Amma dai a yanzu shine jagora, shine uba, kuma shine yake gudanar da jam'iyya ƙarƙashin shugabancin Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Yanzu koda da suke magana za su dawo tun daga kan madugunsu da duk irin su yan kuci kubani da suke cikin tsarin, in suka zo fulan member ne irin Musa Dan Zaria, kamar ni da ka gani ɗin nan kawai dan jam'iyya ne. Haka mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso in ya shigo, shi kati ma za a bashi, ni ko kati na tuni yana hannuna, saboda haka ni da shi zai iya neman shugabancin jam'iyya, zan iya nema. Saboda haka babu wani barazana da wani haɗin jam'iyyar APC zai bari a riƙa ɗaga mata. Me za a ɗaga mata? Kai da kake da gwamnatin tarayya, kake da mai girma mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan halaka yadda cewa arewacin Najeriya zai mai da hankali domin shi ya san su, kake da mai girma da gwamna injiniya mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kake da shugaban jam'iyya ɗan sarki jikan sarki, kuma jam'iyya tana gudana, mai aka fasa kuma ana abubuwa na jam'iyya, menene fargaba, menene tashin hankali? Saboda ka duk ɗan jam'iyyar APC yadda cewa jam'iyyar APC yake yi, kada ma ya ba mutanen nan kafa, ba abin da za su iya yi. Tunda in dai har haka ake siyasa, ka gama ɓata mutum. Yanzu akwai wani rubutu daga wani yayi, wai ya ce wai a tarihi ma Alhaji Bola Ahmed Tinubu tun yana yaro an san shi mutum ne mai sharar masallaci, wanda da zan ɗauko masa, da zan dawo masa da abin da ya rubutun shi a Facebook, wallahi tallahi zai ji kunya. To amma tunda dai haka suka ɗauko irin siyasar tasu, mu muna iya ganewa. To za mu jira mu ji in wannan sulhun bai yi ba, za su koma su ci gaba da yaban Alhaji Bola Ahmed Tinubu ko za su ɓata shi.